Rashin So babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naja'atu ta ce, Allah Baffa duk shine yake min abubuwa marasa daɗi da kunsa min baƙin ciki. Baffa yayi huci mai tattare da ɓacin rai da tafasar zuciya ya ce, ba komai, akwai Allah, ku bar ni da shi, zan yi magana da mahaifin shi Alhaji Tasi'u domin mu gano bakin zaren. Anna ta ce, to mai gida, amma abin da Bashir yake yi wa yarinyar nan ya yi yawa gaskiya. A ce bai mayar da ita bakin komai ba saboda ya raina mata hankali. Wannan wace iriyar rayuwar aure ce, sai ka ce gare sa ake fara yin amarya? Wannan cin amana ne da zalunci, kuma tabbas sai amana ta ci Bashir domin ya cutar da rayuwar Naja'atu. Baffa ya shiru tare da yin tagumi cikin damuwa ya ce, ki daina faɗar haka Barila, kin san har yanzu akwai aure tsakanin su, kuma tsakanin miji da mata sai Allah. Ki dinga bata shawara akan ta ci gaba da haƙuri, domin mai haƙuri yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Anna ta ce, har kullum ina kan bata haƙuri, amma baya da wata ƙwaƙƙwaran hujja da ko dalilin da zai sa ya dinga jibgar min ƴa ba kamar jaka. Wannan ai rashin imani ne da tsoron Allah ne. Ko saboda ya ga kamar idan suka samu matsala ana sulhunta su ne, shi yasa yake neman ya kashe min yarinya. Baffa ya miƙe tsaye a sanyaye ya sa takalminsa ya ce, Allah ya huci zuciyarki Barila, yanzu dai bara in je wurin Alhaji Tasi'u in gaya masa abin da yake faruwa. Yana rufe bakinsa ya ja takalminsa ya fice daga cikin ɗakin. Anna ta ɗaga murya da ƙarfi ta yadda Baffa zai iya jiyo ta tace, ka gaya wa Alhaji Tasi'u ya ja wa shegen ɗansa kunne akan ya kiyaye daga dukan ƴata, saboda ba jakar uwarsa bace, ko ta ubansa ba. Idan bai daina ba wallahi wata rana sai na yi ƙararsa wurin 'yan sanda. Naja'atu ta yi caraf ta ce, ki haƙuri ki daina ɗaga murya sosai Anna, maƙwabta da maza da ke wucewa suna jin ki kina bambami. Dalla rufe mana baki sakaryar yarinya kawai. Ke idan banda kina wawiya ki zauna namiji yana jibgar ki a banza, baki ture su ya faɗi ƙasa ya halaka ki huta ba da baƙin azzalumi maci amana. Ni ba zan iya ba, ke ma na san baƙin rai ne yasa kike faɗin haka. Kin san kin sha yi min nasiha akan in yi biyayya ga mijina domin aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafafunsa. Anna, komai yake yi mini na zalunci na bar shi daga Allah maɗaukakin sarki, shi ya san hukuncin da zai yi tsakaninmu. Sannan abubuwan da suke faruwa tsakanina da shi zaman tare ne. Kalmar Naja'atu ta sanya zuciyar mahaifiyarta ta ragu akan ɓacin rai da tsantsar baƙin cikin da take ciki. Jikinta ne yayi sanyi laƙwas, wani irin abu ne yake yawo a cikin ilahirin jikinta da zuciyarta. Kallon ƙauna ‘'yarta ta yi, ta saki wasu ajiyar zuciya ta ce, Allah miki albarka Naja'atu, kin tunasar da ni abin da na manta a lokacin da ɓacin rai da ƙunar zuciya ya rufe mini idanu. Alal haƙiƙa ke yarinyar kirki ce, ina alfahari da kasancewar ki ɗiyata a gare ni saboda kina da haƙuri da kuma hangen nesa. Saboda haka idan akan sulhunta tsakaninki da mijinki, ki ci gaba da haƙuri, tabbas komai zai wuce kamar ba a taɓa yin sa ba a rayuwa ba. Naja'atu ta amsa da to, duk da yake har cikin zuciyarta ba ta son ta ƙara komawa gidan Yaya Bashir ɗin saboda irin wulaƙanci da tasku da yake yi mata ya ishe ta. Bata da yadda za ta yi ne da ta saki kanta ta huta da fitinar rayuwa, saboda idan tana a gidansa ji take yi kamar tana kwana saman ƙaya ne, ji take yi kamar tana rayuwa ne a gidan tarmani ne suna cizonta. Babu wani farin ciki da ke tsinta a cikin gidansa sai baƙin ciki da ɓacin zuciya da rayuwa. Kullum cikin cin amana yake yi, rabon da ya kwana ɗakinta ya kuma bata haƙƙinta na auratayya har ta manta. Ganin ta faɗa duniyar tunani yasa Anna ta dafa kafaɗarta ta yi firgigit ta dawo cikin hayyacinta. Kallon ta tayi tace, ke lafiya ki ƙalau me kike tunani haka? Naja'atu tace, babu abin da nake tunani Anna. Anna ta jijjiga kanta alamar bata yadda ba tace.
Ki daina saka damuwa da yawan tunani a ranki, kada ki jawo kanki wani ciwo. Na daina, Anna. Ya fi miki, Naja'atu. Anna tana rufe bakinta sai ga Yaya Hamid ya shigo cikin gidansu. Wurin Naja'atu ya nufa ya zauna yana kallon fuskarta ya ce, "Anna, me ya kawo Naja'atu a gidan nan yanzu?" Anna ta yi murmushin takaici ta ce, "Mijinta ne ya koro ta a gidansa." "What?" Cewar Yaya Hamid, saboda maganar ta soki ƙahon zuciyar shi. Wani irin ɗaci ne da malolan baƙin ciki ne ya tokare ƙirjinsa, gumi ne ya tsatstsafo a jikinsa. Nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba, cikin yanayin damuwa da ɓacin rai ya ce, "Anna, me ta yi masa ne har ya kore ta?" Anna ta kalli gefen Naja'atu ta ce, "Tambaye ta mana ka ji da bakinta, saboda waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi." Ya Hamid ya maida idanunsa akan Naja'atu tare da sharar ƙwallon zalla baƙin ciki ya ce, "Ƙanwata, me ya haɗa ki da mijin naki har ya koro ki?" Naja'atu tana hawaye ta kwashe labarin faɗan su da Yaya Bashir ta gaya masa komai, ta sanar masa kamar yadda ta gaya wa su Baffa har ƙarshe, babu abin da ya rage ko ta ƙara da cikin labarinta. Tana kaiwa aya Yaya Hamid ya ji wani irin ɗaci da raɗaɗi a cikin zuciyarsa, idanunsa suka bayyana da tsantsar damuwa da baƙin ciki. Kallo ɗaya zaka yi masa ka hango zafi da ƙunar abin da Yaya Bashir ya yi wa ‘'yar uwarsa. Jijiyoyin kanshi suka tashi ruɗu-ruɗu, idanunsa suka canza kala zuwa jazir. Danne abin da ke zuciyarsa yake ya ce, "Anna, yanzu irin wannan riƙon sakainar kashin Bashir yake yi wa Naja'atu saboda kawai kawai na kai mata ziyara zai kama ta ya jibga son ransa? Tabbas zai nadamar abin da ya aikata wa ƙanwata Anna." Anna ta ja dogon numfashi tace, "Sai dai kai haƙuri Hamidu, abin dai babu daɗi gaskiya kan, amma Bashir bai gaji halin mahaifinsa ba. Na san komai sai an yi haƙuri, amma ya kamata a ce an taka wa Bashir birki saboda wulaƙanci da zaluncin da yake yi wa Naja'atu yayi over. Ai baffanka ya nufi gidan mahaifinsa domin su tattauna akan maganar saboda a san yadda za a ɓullo wa lamarin." Ya Hamid ya miƙe tsaye, ya miƙe tsumbur kamar an tsinkare shi ya ce, "Allah Ubangiji ya daidaita al'amuransu, ni zan wuce zuwa gidana." "Amin Hamid, ka gaida Bilkisu da su Hassana, za su ji insha Allahu. Naja'atu, ki haƙuri kin ji, dukkan tsanani yana tare da sauƙi." Naja'atu ta kalle sa, idanunta sun kumbura akan fitar da ƙwalla tace, "To ya Hamid, babu komai." Hamid ya fice daga cikin gidan da saurinsa yayin da zuciyarsa ke zugi da raɗaɗin ciwo. Yana fitowa daga cikin gidan ya hau mashin ɗinsa ya nufi gidansa. Bai yi doguwar tafiya ba ya iso bakin ƙofar gidansa. Faka mashin ɗinsa ya yi a gaban gidansa ya sauka. Yana sauka ya zare makullin mashin ɗinsa ya sanya key ɗinsa a cikin aljihunsa ya shiga cikin gidansa. Yana isowa tsakiyar gidan ya hango Bilkisu tana sharar tsakar filin gidan, tana kwashe shara da sanyawa cikin kwandon shara. Jin takun tafiyar mijinta ne yasa ta ɗago idanunta, fuskar ta ɗauke da annuri tace, "Baban Hassan, sannu da zuwa." "Yauwa Bilkisu," cewar Yaya Hamid. Da sauri Bilkisu ta shimfiɗa masa tabarma ya isa. Yana isa ya zauna saman tabarmar da ta shimfiɗa masa. Yana zama Bilkisu da ta shiga cikin ɗaki ta kawo masa ruwa da abinci a gabansa. Kallon ta yayi tare da yin huci mai zafi ya ce, "Da kin bar abincin nan." Bilkisu ta yi trust da wiki-wiki da idanu ta ce, "Akan me Baban Hassan? Me ya ɓata maka rai ne?" Ya Hamid ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, Ke dai Bashir ne yake wulaƙanta min rayuwar ƙanwata." Zama Bilkisu ta yi su kusa da kusa ta ce, "Subhanallahi, ta ya hakan ya faru?" Ya kwashe labarin komai ya fi gaya mata duk wani irin abubuwan da suke faruwa rayuwar auren Naja'atu har ya kai ƙarshe. Yana gaya mata irin abubuwan da suke faruwa Bilkisu ta saki salati, imani da mamaki ne suka bayyana ƙarara akan fuskarta. Shiru tayi tana jimami tace, "Wannan abin gaskiya bai yi daɗi ba, Bashir bai kyauta ba, bai kyauta Naja'atu ba. Abubuwa da yake yi ba su da kyawu ko a addinin Musulunci." Hamid ya jagorar numfashi ya ce, "Raina mutane ne yayi, amma da sannu zan koya masa hankali wallahi, saboda yaron nan baya da mutunci ko kaɗan a zuciyarsa. Haƙuri za ku ci gaba da bata, rayuwa ce, wata rana sai labari." Tashi tsaye ya maida takalmansa a ƙafarsa ya dubi Bilkisu ya ce, "Ina zuwa, zan je shago in dawo." Bilkisu ta linke.
Bilkisu na yanke tabarman tace, "Allah ya kiyaye hanya." "Amin, amin, amin. Amin, amin Bilkisu." Yana ƙarasa maganarsa ya fice daga cikin gidan da sauri. Fitowa yayi waje ya hau saman mashin ɗinsa, ya tadda mashin ɗinsa yayi ya ƙara gaba. Baffa Zakari yana isa bakin gate ɗin gidan Alhaji Tasi'u ya ja ya tsaya a bakin ƙofar gate ɗin da sallama ya dinga kwaɗawa da ƙarfi. Mai gadi ne ya zo ya leƙo ta taga ƙofar. Ganin Baffa Zakari ne a tsaye ya sa ya zo da sauri ya buɗe ƙofar gidan ya ce, "Baffa Zakari, kai ne a bakin gate ɗin? Ka shigo daga nan, ka shigo gidan." Baffa Zakari ya ce, "Ni ne Malam Isa, barka da yauwa, barka da yauwa, barka da ya iyalin, ya iyalinka?" "Lafiya ƙalau. Alhaji Tasi'u yana cikin gidan nan kuwa?" Malam Isa ya ce, "Yana ciki, yi mishi sallama da shi, yi min sallama da shi." To. Baffa Zakari ya ƙarasa maganar nasa ke wuya ya juya ya shiga ciki gidan. An jima kaɗan sai ga Alhaji Tasi'u ya fito daga cikin gida ya nufi wurin Baffa Zakari, fuskarsa a yalwace. Yana isowa suka yi musabaha da junansu. Cikin girmamawa suka shiga gaishe-gaishe a tsakaninsu. Sun jima suna tattaunawa, sannan Baffa Zakari ya kawo labarin wulaƙanci da ƙasƙancin da Kabir yake yi da Bashir yake yi wa Naja'atu. Alhaji Tasi'u ya nuna matuƙar ɓacin ransa a fili, ya dinga faɗa kamar ya ga Bashir a gabansa. A nan dai ya ba Baffa Zakari haƙuri tare da nuna masa da yardar Allah zai yi masa faɗa ya ja masa kunne. Sun daɗe suna mai da martani maganar. Sannan daga ƙarshe Baffa Zakari da Alhaji Tasi'u suka yi sallama da junansu. Baffa ya nufi hanyar kasuwa yayin da Alhaji Tasi'u ya shiga cikin gidansa. Yana isa tsakiyar falo ya iske mahaifiyar Bashir zaune a saman kushin, Hajiya Hannatu. Isowa wurinta yayi ya zauna, sannan ya fara karanto mata labarin abin da yake faruwa a gidan Bashir. Ita ma Hajiya Hannatu bata ji daɗin abin da Bashir yake yayi ba ko kaɗan a zuciyarta. Wani irin ɗaci da raɗaɗi ne take ji a zuciyarta. Tattaunawa suka ci gaba da yi ita da Alhaji akan yadda za su ɓullo wa al'amarin a gidan Bashir tare da ja mishi kunne akan abin da yake aikatawa babu kyau. Yaya Hamid bai zarce ko ina ba sai a bakin makarantar da Bashir yake karantarwa. Kashe mashin ɗin shi yayi ya zauna sama, duba agogo yake yi a maƙale da ke hannunsa ya dinga yi yana duba lokaci da za a tayar da ɗalibai ya kusan yi. Zaman jiran a tashi daga school ya dinga yi, can ya ga student sun fara fitowa da yawa. Dube-dube ya kama ko zai hango Bashir. Haka dai student ɗin suka ci gaba da watsewa suna zuwa gidajensu. Sannu a hankali mutane suka rage. Yaya Hamid ya zare key ɗinsa ya sanya a cikin aljihunsa, direct ya nufi cikin ofis ɗin da yake mamallakin Bashir ne. Yana zuwa bakin ƙofar ofis ɗin ya tura. Iskosa yana tattara littattafansa da kayayyakinsa da yake amfani da su. Jin shigowar mutum a cikin ofis ɗinsa ne dole ya sa ya ɗago kansa, fuskarsa a murtuƙe babu ko alamun rahama. A cikin kakkausar murya da hargowa yake, "Kai, lafiya ka shigo min ofis ba tare da izini na ba?" Mugun kallo ya Hamid ya jefa shi da shi, wanda a sanadiyyar haka sai da ɗiyan hanjin cikinsa suka motsa. "Lafiya ka ce ko? Lafiya ce ta kawo haka? Kai har kana da matsayin da zan nemi izinin ka sannan in shigo cikin ofis ɗinka? Baka da wannan matsayin Bashir, saboda baka da mutunci." Bashir ya kalle sa cikin ɗacin rai ya ce, "Ni ne bani da mutunci ko kuma shegiyar ƙanwarka ce mara tarbiyya wadda bata gaji halin kirki ba?" "Ƙanwata ce bata da mutunci kuma bata gaji halin kirki ba. Na faɗa da babbar murya, bata da tarbiyya." Ya Hamid yana jin zafin aibata Naja'atu da Bashir yake yi tare da zaginta. A harzuƙe zuciyarsa tana tafasa sosai ya isa wurin tebur ɗin da ya kwashi Bashir. Tebur ɗin da Bashir yake tsaye ya sa hannu ya cukumi wuyan rigarsa ya ce, "Sake faɗar abin da ka faɗa. Idan kai ba shege ba ne ba, yau zan nuna maka na fi ka rashin mutunci da ta'addanci." Mutsul-mutsul Bashir ya dinga yi kamar kifi saboda ya shaƙu iya shaƙuwa a wuyansa. Da ƙyar yake fitar da numfashi wuya sosai. Ya Hamid ya sakar mishi, ya ce, "Hamid, ka sakar min riga fa, ka shaƙe min wuya sosai." "Ba zan saki ba, ka yi duk abin da za ka yi, yau so nake in ga ƙarshen iskancinka."
Kace ba mu gaji tarbiyya ba, sannan duka da kai wa Naja'atu sai na rama mata domin ba baiwar gidanku bace ba. Ka sakar min kwalar rigata sai muyi magana a hankali kwance. Ni fa ban doke ta ba gaskiya. Babu wata magana da zaka gaya min ta yi tasiri a zuciyata idan baka doke ta ba. Kwancin bel ɗin waye a jikinta? Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Ba wanda bayi da adalci a tsakanin matansa. Na ji dai, ka sake ni muyi magana. Ya Hamid ya ƙyale sa sai da suka sai Ya Hamid ya ƙyale sa bai sake tanka masa ba. Ya Bashir ganin ba zai sake masa kwalar rigansa ba ya sa shi ma ya kama sa da kokuwa yana kai masa duka a jikin. Hamid yana ganin Bashir na son nuna masa hauka da wawanci, dunƙule hannunsa yayi ya kai masa naushi a baki. Ka ji gwab! Bashir ya saki ƙara saboda ba ƙaramin raɗaɗin zafin naushin ya ji ba. Ɗaurewa yayi ya kai wa Hamid cafka da hannunsa. Cikin zafin nama Hamid ya cafka masa hannunsa tare da ɗauke shi da wani irin gigitaccen maruka guda biyar, wanda ya sanadiyyar hakan sai da ji da ganin Bashir ya ɗauke na wani wucin gadi. Wani razananniyar kuwa da ƙarfi ya saki yana cewa, "Wayyo, wayyo jama'a, ku zo ku cece ni, ga mahaukaci nan ya zo har cikin ofis ɗina yana shirin kashe ni."